Kuna tare da Asa 360 Media, faɗakarwa, nishaɗantarwa, labaru da hikayoyi. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da Asa 360 Media. Kifi na ganinka. Alhaji Buba ɗan kasuwa ne mai sukuni, yana kuma ba da bashi da ruwa. Duk sa'ad da ya ɗibga wa mutum bashi da ya kasa biya, yakan ƙwace gidansa ko gonarsa, bai taɓa yafe bashi ba. A cikin waɗanda ya tula wa bashi suka kasa biya har da Malam Shehu, wanda yake da wata ‘yarsa. Alhaji Buba ya ce wa Malam Shehu, "Sai ka aura mini ‘yarka, ni kuwa in yafe maka duk bashin da nake binka." Ko da yake Malam Shehu bai so haka ba, to amma ya zai yi da abin da ya gagari wuta, in ji kishiyar ƙonanniya. In ban da larura irin ta mugun tsohon da ya lulluɓe shi da tamfal, wato talauci, yaya ma za a yi ya ba tsoho kuma mummuna kamar Alhaji Buba ‘yarsa? Da Alhaji Buba ya ga Malam Shehu ya shiga duniya irin ta gizo, yana ta faman sake-sake a cikin ransa, sai ya ce masa, "Domin in nuna maka adalcina, ka zo da ‘yarka gidana gobe. Zan yi mata ƙuri'a, abin da duk ta zaɓa to babu makawa shi za a yi." Kashegari Malam Shehu ya tafi da ‘yarsa gidan Alhaji. Suka same shi zaune a farfajiyar gidansa, fadawa kuwa ‘yan a fito da tuwo mu ci sun kewaye shi ana ta hira. Alhaji Buba ya ce, "Kun zo? To ƙuri'ar da zan yi wa ‘yarka ita ce, zan sanya tsakuwa biyu fara da baƙa a cikin wannan jaka. ‘Yarka za ta ɗauko tsakuwa ɗaya daga cikin jakar. Idan ta ɗauko fara, shi kenan ba za ta aure ni ba, kuma na yafe maka kuɗin da nake binka. Idan kuwa ta ɗauko baƙar tsakuwa, to babu makawa sai ta aure ni." Farfajiyar gidan kuwa cike take da irin ‘yan ƙananan duwatsun nan na gravel. Alhaji Buba ya duƙa ya ɗauki tsakuwa guda biyu daga cikin duwatsun ya jefa cikin jaka da sauri. Babu wanda ya lura da cewa tsakuyoyin da Alhaji Buba ya sanya a cikin jaka duka baƙaƙe ne. Sai yarinyar kurum, dama an ce kifi na ganinka mai jar koma. Da aka miƙa mata jaka domin ta ɗauko tsakuwa ɗaya, sai ta tsaya tana tunanin abin da ya kamata ta yi. Ta sani sare duk tsakuwar da za ta ɗauko baƙa ce, wato za ta auri Alhaji kenan. Shi kuwa Alhaji sai murmushi yake yi, karensa ya kama zaki. Can sai yarinya ta tuna da wata dabara, ta saka hannu cikin jakar ta ɗauko tsakuwa ɗaya. Tana fito da hannunta waje sai ta saki tsakuwar ta faɗi ƙasa tas. Ta saje da sauran duwatsun da ke wurin, ta ce kash, ta suɓuce mini. Amma a duba cikin jakar a ga wacce tsakuwa ta rage. Da aka duba sai aka ga baƙa, wanda ya nuna fara kenan yarinyar nan ta ɗauko. Don haka babu maganar aure, shi kuma Alhaji sai zara idanu, ba abin ya faɗi gaskiya ba a ce girma ya faɗi. Wai raƙumi ya shanye ruwan kaza. Da haka dai Malam Shehu da ‘yarsa mai hikima suka ƙwaci kansu ga hannun Alhaji Buba. Don haka komai za mu yi mu tsaya mu yi tunani, tamkar yadda ‘yar gidan Malam Shehu ta yi. Kowace matsala na da mafita sai in ba a tsaya an yi tunani kanta ba. A yi sharing domin wasu masu amfana, kuma kar ku manta, ku yi mana subscribe, ku yi mana like. Bukar Mada ya wallafa, Auwal Asa na karanta muku daga taskar Waziri Aku.